To shi mutum in ka gane haka nan magana ya kare. Wa habib man shita fa innaka mufariq. Duk wanda kake so ka nuna mai so da ƙauna, amma ka san mutuwa ya zo ya raba ku. To shi yanda rayuwa yake kenan. To shine Allah ce zalik, abin da ya sa mutum Allah zai mai azaba ranar tashin alkiyama, bi annahum mustahabbu alhayata ad-dunya, saboda sun zabi rayuwar duniya ala al-akhirah, akan rayuwa na lahira. Qur'ani kuma ya ce mana wa inna daral akhirah la hiya al-hayawan, gidan lahira shine wurin rayuwa na jin daɗi, amma ku bal tusiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kuna zabar rayuwar duniya, alhalin lahira ku shi fi muku alkhairi. Mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fil asar ya ce ya ti ala nas zaman yuhibbuna hamsan wa yansawna khamsa. Wani lokaci ya zo mutanen duniya sun rungumi abu biyar su rabu da abu biyar, sun kama abu biyar su rabu da abu biyar. Yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah. Mutane sun zo suna son duniya sun manta da lahira. Mun kai wannan lokaci ko mun kai? Mun kai. Kowa na son duniya. Yi saboda ba malami ma, yi saboda Allah ma ya kare. Kowa na son yayi ne don a ce shi ne. Yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah, suna son duniya sun mance da lahira. Wa yuhibbuna al-mal wa yansawna al-hisab, suna son dukiya kuɗi sun mance kamar Allah ya musu hisabi. Yuhibbuna al-qusura wa yansawna al-qubur, kowa na son a ce ya gina gidan bisa, ya mance kamar ya shiga kabari.
Yana aiki.
Yuhibbuna an-nisa wa yansawna al-hur, mutum ya sa mata gaba, ya auri wan ya sake, ya auri wan ya sake, ya manta da matan gidan aljanna. Yuhibbuna al-makhluqin wa yansawna al-khaliq, suna son duniya, suna tsoron mutum, amma sun mance da Allah da yake ya halicci mu duka baki ɗaya. To shine Allah ke cewa dhalika bi annahum mustahabbu al-hayata ad-dunya ala al-akhirah. Wannan abin da ke faruwa duka saboda sun zabi rayuwar duniya ne akan rayuwar lahira. Wa anna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin, wa inna kuma kafirai ne, Allah kuma baya shiryar da mutane da yake sun zama kafirai. Na'am, qala ta'ala.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون.
Allah ya ce kaga waɗanda yake sun zabi rayuwar duniya akan rayuwa na lahira, sun ka zabi kafirci, sun ka bar imanin nan, ula'ika waɗannan allazina tawa Allahu ala qulubihim, su ne waɗanda yake Allah ya yi yimci akan zukatansu, ya buga tambari na kafirci akan zukatansu. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Haka Allah ya faɗi cikin suratul Baqara. Allah ya riga ya rufe zuciyarsu sam. Wa sam'ihim, sannan Allah ya toshe majiyansu, an rufe kunnuwansu ba su jin gaskiya. Wa absarihim, sannan Allah ya rufe maganansu ba su ganin gaskiya. Sun bukum umyu wa hum la yarji'un. Sun zama kuramu, sun zama bebaye, ba ranar da yake za su dawo zuwa gaskiya har abada, saboda suna son duniya. Ka duba cikin rayuwa mana, ka ga wani shi abin da ran shi ke so, ko kowa bai so, Allah bai so, annabi bai so, shi tun da ya ran shi na so, to shi zai. Wallahi man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda yake yana yin abin da ran shi ke so, to ya gamu da abin da zai bata mai rai, balle ranar mutuwar shi in ya gama maki. So shi yanda rayuwa yake kenan. Mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake karanta suwati Yasin, Yasin wal Qur'an al-Hakim innaka laminal mursalin, da ya kai al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Haka manzo Allah fa dhahika, manzo Allah ya dariya. Sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullah, me yasa ka dariya? Yace ina maki mutum ne zai zo yana gaddama da Allah ranar tashin alkiyama. Sai Allah ce to shikenan, bakinka na ƙarya, hannunka na ƙarya, duka a rufe. Bakinka an san shi da ƙarya, Amma hannunka shi kai ke control shi ne. Lokacin sha bar hannu ya yi magana, kafa ya yi magana. To shi in duniya in kunnuwanka an ka rufe shi bai jin gaskiya, idanuwanka aka rufe shi bai ganin gaskiya, sa'an nan kuma zuciyanka an ka rufe shi bai tunanin gaskiya. To haka ranar tashi alkiyama magana ya kare kai, an gama da kai. Allah samu gane. Wa ulaika humul ghafilun, Allah ce wa'annan su ne rafkanannu wanda yake sun bar gaskiya can. Na
لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
Allah ya ce la jarama haqqan, gaskiya ne. Wa'anda nake baka labarin su, wanda sun ka zabi rayuwar duniya akan rayuwar lahira nan, annahum fil akhirati, sunnan a gidan lahira, humul khasirun, wa'annan su ne masu hasara. Khasiru anfusahum, sun yi hasarar rayuwarsu gaba ɗaya. Na'am.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Allah na yi mana bayani wayanda yake sun imani da Allah. Duba kun ga abin da muke fama ga duka, duba tafsirin Alqur'ani muke yi fawo, amma muna yin kuskure ko mun kuskure, muna yin kuskure. In ban yi kuskure na san na yi kuskure ba, Allah na iya san kamar wurin ka za ka yi kuskure. Kuna fahimta na ko? To amma ina son a tabbatar da gaskiya shi ne kuskure, shi Allah ne ya fi min kuskure na don ba da nan ne. Innal ladina amanu wal ladina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Suratul Baqara haka Allah yake, innal ladina amanu, wanda suka yi imani da Allah, wal ladina hajaru, sun kabar garin su, wa jahadu fi sabilillah, sun kai faman yaƙin da addinin Allah, ulaika yarjuna rahmatallah, waɗannan duka suna ƙaunar Rahman Allah ne. In ba don ƙaunar Rahman Allah ba, mutum ya bar garin shi koma wani gari saboda addini, ya je don a kashe shi. Amma da Allah ta kana ne ya ce ulaika yarjuna rahmatullah, suna ƙaunar Rahman Allah ne. Shi Allah ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Me yasa Allah ne mai gafara ne mai jin kai? Saboda faman da suke yi nan sun yi kuskure, kuskure sun nan automatically Allah ya gafarta musu. Jama'an nan yana fahimta? To so shi ne ganga Allah ce inna rabbaka, malaman tafsiri ko da irin nashi fahimta, inna ina buƙatar ismi, ina buƙatar khabar. Inna harfu tawkid wa nasb tansabu al-isma wa tarfu al-khabar. To amma maluma suna ganin inna rabbaka, rabbaka ne shine ismu inna, she shigo jumla lilladina hajaru, she zama me? She zama habar eh. To amma cikin tafiyar karatu shi muna ganin kamar cewa a yani aya guda ne, kowane shi na bukatan, yana bukatan khabar, inna na bukatan khabar, inna na ƙarshe kuma ina bukatan khabar. Duba, inna rabbaka lillazina hajaru min ba'di ma futinu summa jahadu wa sabaru, ce kuma ce me? Inna rabbaka. Kuna fahimta na? Inna rabbaka min ba'di la ghafurur rahim. To so shi ni ana fahimta da larabanci tun da gani inna rabbaka la ghafurur rahim, inna rabbaka la ghafurur rahim, lalle Ubangijinka mai gafara ne mai jin kai gawa alladhina hajaru, ga wayanda yake sun yi kaura suka bar garin su, min ba'di ma futinu, bayan da yake an jarabce su, sannan suka ga jarabta iri-iri, sun majahadu, sannan suka yi famanta da addinin Allah, wa sabaru, sa'annan kuma suka yi hankuri. Inna rabbaka, lalle ubangijin kan nan no la ghafurur rahim, mai kuma gafara ne mai jin kai, min ba'diha, bayan duk abin da yake ya faru. Wannan shine ni abin da yake malamin tafsiri sun saba da wannan ra'ayi da yawa, amma wannan shine wanda yake yafi kwantar min da hankali, saboda yani mubtada na iya zo, yani khabar mubtada na iya zo, akwai jumla kamar uku fudu, amma labarin su ne guda ne. Yasalunaka ani shawal harami qitalin fi kul qitalin fi kabir wa saddun an sabilillah wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbar, ko akbar. To yani Wa saddu an sabilillah akbar, wa ikhraj ahli akbar, wal masjid haram akbar. Dukkan su labarin su ne mubtada ne, dukkan su mubtada mubtada ne, amma labarin su ne guda ne. Shi na ga irin shi. To amma irin su Imam Alusi da yake malama ne na sun lokacin larabanci suna gani inna summa inna rabbaka, sa'annan Ubangijinka, lalle Ubangijinka, lillazina hajaru ay tawalla gufran, ya jibinci gafara wa'inda yake sun yi kaura, min ba'di ma futinu, bayan da yake an jarabce su, sun majahadu, sa'annan sun kai famanta da addinin Allah, wa sabaru, sun kai hankuri. Sannan inna rabbaka, Ubangijinka, la ghafurur rahim, mai gafara ne min ba'diha. To in ka duba kalmar da na kaddara nan, kaga ghafurur rahim ne ma shi no aka kaddara, amma an sake mai wani salam. Jama'a na jana fitana wanda dai nake magana ga duk almajiri ya san me nake faɗi ba. Washe in kai ka koma ka karanta nawun ka sosai ka ga abin da na faɗi. Na qala ta'ala.
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Kamar Allah na cewa waɗanda yake sun yi famanta da addinin Allah, an kaga suka ga jarabta iri-iri, suka yi hankuri, sun ka haɗiye, an zage su, sun ka yi hankuri, kana son kanka ne, ka yi hankuri ga kaza, ka ga in dai ka yi aikin Allah ka ga jarabta iri-iri. Shi Allah ya ce inna rabbaka lagafurur rahim, ubangijin kan nan mai gafara ne mai jin kai. Wani rana za a gafara nan? Yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha, ranan da kowace rai za ta zo tana faman ta sare kanta ga barin shiga wutan jahannama. Kowa yana ta kan shi ne. Yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu, kalman tujadilu da ya zo nan ganga, yani tuhawil an tukhallisa nafsaha, tana faman ta kubutar da kanta, amma ba tana jayayya bane. Da wa za ta jayayya? Za ta jayayya da Allah ran tashi alkiyama, ko za ta jayayya da mala'iku? In za ta yi jayayya da mala'iku, abinda Allah zai ce musu ya kai khuzu, ku kama min shi, fagullu, ku daure min shi, summa aljahima sallu, sa'annan ku jefa min shi cikin wutan jahannam. Wannan shine abin da Allah zai faɗi kawai. So shi ba za ka ba ranan ba zai zo yana jayayya da kanshi bane, a yana faman ya za a yi shi ya mai ya kubuta. In aka ci ya ce wallahi ban yi ba, wallahi kaza, har dai Allah ya kubutar da shi. Ranan da kowa ke ta kan shi, yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani ko wa bani ko. Mutum na gudun dan uwan shi, yana gudun matan shi, wanda yake wani na kwanci ma zai mutu ma, in ya duba ma idon matan shi yake kyawu ya yake wani ya mutu wani ya aure ta, to ya ce ya barta. To ranar tashi alkiyama, in ji Ikrima, wai wurin mu'amala, ranar tashi alkiyama wurin mu'amala, farkon wanda za a bar kuka juna shine matanka. Ai bautan Allah wato sallah ne da azumi ko wurin mu'amala ko farkon wanda kake mu'amala da sosai shine matanka, don kai daki guda. Da farkon zabar kare ta kun ido da ido kenan. Shi a bar a kirawo ta, ka kira ta, wance me wani irin mu'amala ne da ke mun kai cikin duniya, ko wani irin mu'amala ne da ke? Shi ta ce khairu rajulin anta wa khairu ba'lin anta, ka fitowa kuma ban taɓa ganin miji irin ka ba. To abin da nake bukata, tun da yake tabbatar da cewa mun yi zaman alkhairi, ga wani yanayi mun shiga, lada guda kawai nake bukata. Shi ta ce mai inda duniya ne na baka, amma nan ban iyawa, baba na ma ban ba shi, don na son baba na da kai ban baka, ina ta kai ne. Wala yas'alu hamimu, masoyi bai tambayar labarin masoyi fa wannan rana. To shi Qur'ani akwai hikima. Ka san kana iya kana wani wuri shi kamar ce abokanninka ko na ana nan wani shi ka tuna da guda, ko kuwa in ka zo ka ko ka call wani ne ya faɗi maka su, ah, akwai wani, akwai wani.
To wannan rana ba haka ba ne. A kana ganin shi yana ganin ka, amma ka mance da shi ya mance da kai. Wala yasalu hamimu, shi ya ce yubassaruna, suna ganin juna. Ba su ganin juna ba ne, billahi ta mance da wani. Ana ganin juna, amma yawaddu al-mujrim law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi. Kaga wa fasilatihi allati tuwi, kai malami kana nan, wani ya zo, wani ya zo wurinka, wani kana buƙatar kyau gare tun dare ba kyau, duka sa su take ka shiga aljanna. Wa man fil ardi jami'an thumma yunji, kowa ma ya shiga wuta shi ne shiga aljanna. Allah ce kalla, ban aikin banza. Kowa abin da ka zo da shi, shi za maka hisabi. In ka cancanci shiga aljanna, alhamdulillah. In kuma ka cancanci wani wuri daban kuma, wannan ka ne. Na to shi Allah ya ce yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha, ranan da kowace rai za ta zo tana faman ta kuɓutar da kanta. Wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat, za a cika wa duk rai abin da yake ta aikata, duk abin da ka aikata. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su' tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhazzirukum Allahu nafsahu. Allah na wani ku kan shi fa, ku sa hankali, wannan rana ya zo. Wa hum la yuzlamun, ba cutan kowa. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffiyakum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Abinda kuke aikatawa shi ne ke bar ake lissafawa, ake rubutawa. Duk wanda yake ya ga alkhairi ya gode wa Allah, shi ya shuka. Wanda yake ya kishi wannan kuma ya zagi kowa, zagi kanshi, shi ya shuka. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda yake ya aikata aikin alkhairi kwatankwacin jan kiyashi ya gane shi, haka nan ma sharri ma kwatankwacin jan kiyashi ma ka gane shi. Qala ta'ala.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Allah yake abin da nake fari muku ga haka rayuwa yake. Akwai waɗansu ma cikin duniya da an ka ba su jin daɗi, wai to su mutu su huta. Jin daɗi ya mai yawa, ya mutu ma ya futa, duk abin ya faru ya faru. Akwai wanda yake zaka yana ganin kamar bai yiwa ya zama talaka, saboda Allah ya mai arziki, ko ba ka ba ne? Akwai wanda yake yana tunani haka. Akwai wanda yake Allah ya mai wani nima, yana ganin kamar niman nan bai karewa har abada. To shine Allah ke buga mana misali. Wanga aya malumman tafsiri sun rabu kashi biyu. Su Imamu Zamakhshari suna ganin Allah na buga misali ne da cewa an samu wanda yake Allah ya mai ni'ima, amma ya butulce wa Allah. Imam Ibn Kasir kuma ya ce a Allah na magana da mutanen Makka, Allah ya musu ni'iman zuwan Annabi Muhammad, amma sun butulce, suka kore shi. Ba su kore shi ba, ya koma ina? Ba su yi asara ba. Tsakanin mai gidanmu Annabi Muhammadu da Annabi Ibrahim ya fi 3000 years fa. Annabi Ibrahim ke ta addu'a fa. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. Yana ta roƙon Allah, Allah na roƙi kabarin yin aikin banza, Allah ka taimaka min, Allah kasan ga kasan Makkan ga, Allah ka aiko musu annabi kuma ya zama cikin dangin su ma wannan abin da nake so kenan. Allah ya ce na yi maka. Laqad ja'akum rasulun, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Suratul Tauba ya tabbatar da cewa haka nan. Sa'annan Suratul Ali Imran, laqad manna Allahu 'alal mu'minina ko. Sa'annan Suratul Baqara kuma, rabbana wab'ath fihim rasulan. Subhanallah. Allah ya yi musu bai musu ba? Sun gode ko sun butulce? Sun kore shi, ana neman a kashe shi. Wa idh yamkuru Alladhina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ana fara ya za a kashe mai gida na Annabi Muhammad. Allah bai mutuwa, Allah shi lokacin shi ya kai, wallahu ya'simuka minan nas. In ji malaman tafsiri, wai kafin ayan ya sauko sabai sun kiya, manzo Allah na hanawa su ba ka kiyawa, kada zuwa kashe manzo Allah cikin dare. Akwai wayanda yake suna kwana bakin ƙofar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda yake suna kan da ne kasa ana gadi gida ne. Manzo Allah ya yi suka kasa, ya kasa, ya ce musu ni in lokacin na ya kai zan mutu. Wai duk wani abu ya faru don ka duk zai bar sa ni mutu, duk lokacin na in ya kai zan mutu. Suka kiya, manzo Allah kuma bai musu kaddama ba. Shi Allah ya sa kuma da aya wallahu ya'simuka. Shi ya kira wasu ya to na ce muku bar kun kiya, to Allah ya ce wancan muku wallahu ya'simuka min nas. Daga ranar kowa ya kuma gidan shi. Sabon Annabi Muhammad, wayannan mutanen ka zage su aka karewa duniya lafiya. Shine Allah ya ce daraba Allahu masalan, Allah ya buga misali, misali mai ban mamaki. Misalin ina yake qaryatan badal kenan, badal mutabaka, ana iya fitta masalan a kawo qaryatan. Daraba Allahu qaryatan, shi ce Allah ya buga misali da wata alkarya, kanat aminatan, ta kasance tana cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, mutma'inna, tana kuma cikin natsuwa. Ya'tiha rizquha ragadan, arzikinta na zuwa mata da yalwa, min kulli makan, duk inda suka yi shuki duka abinci na fitowa. Suna cikin wannan daɗi, fa kafarat bi an'amillah, shi sun ka butulce da neman Allah. Da sun ka butulce da neman Allah, fa azaqaha Allahu libasal ju, shi Allah ya dandana musu riga na yunwa. Kun ga wani isti'ara latifa, isti'ara riga na yunwa, saboda an riga an waye gari, in ka ga mutum yunwa ya teke shi fato ya zama mai riga. Kamar yadda yake yanzu aka ka shiga gari, kowa ya kawo ya fi abin nan nose mai to kowa ya manta bakin shi, saboda Allah ya sauko da coronavirus. Ga shi kuma yanzu suna kuma cewa kuma wai corona ma ina yana cewa an ce wai ba ya zo ya tafi ba ne, ya zo ne ya zamna kamar yadda fever ke zamne, kamar yadda ciwon AIDS ke zamne. To ya zai da kuke mun na nan, Allah ya kiyaye mu. Kaga ashe inda ya zo ya zamna ne kullum sai da ciwon mu bai mai gidan ba. Inda ya zo ya zamna ne, inda ya zo ya zamna ne, kullum masallatai yau bai mai gidan ba. Na ce in dai ciwon corona ya zo ya zamna, in dai ya zo ya zamna ne, rufe masallatai yau bai amfani. Mun buɗe mu da koran baki masallaci ke don bayan almusalli kuma kada mai Allah Allah mun roke ka ya Allah, Allah mun roke ka Allah, komai zai faru Allah kar ka bar mu shi imani Allah, komai zai faru Allah, Allah kar ka bar mu shi imani. Mutum kada ka shi imanin ka komai ya ka Allah karfa mana asiri. To shi fa azaka Allahu libasal ju, Allah ya dandana ma wannan kasa riga na yunwa wal khawf da tsoro bima kanu yasna'un, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Su Imamu Ibn Kasir suka ce mutanen Makka suka ce wai Allah ya sauko da sautin dukhan ai. Fartakib yawma tati as-sama'u bi dukhanin mubin yakhsha an-nas hadha azabun alim rabbana kshif anna al-azaba inna mu'minun. Wallahi ka yani lokacin da suka damu mai gidan Annabi Muhammad, manzo Allah ya ce Allah na roƙi ka jarabce su da yunwa kamar yadda ka jarabce mutanen Annabi Yusuf da yunwa. An kai jarabce su da yunwa shekara 7, suka zo suna cin fata. Amma kaga yanzu fata ya zo abinci mun gana ko? Ai har yau a gobe duk wanda ya zama ƙasar Larabawa, don Balarabe zai yi da gangan, in Balarabe zai yi da gangan ma kai layya irin wani ba su magana, shi bar da dare, shi ya fito da tumbin shanu, shi ya yar da kan shanu ya yar da fatan shanu duka ya yar, bai san zai da shi ba. A cikin mutanen mu kuma ko wanda yake wasu gani no Tun gari bai waye ba. Da yake mun saba cin fata. To su sun ci fata zamanin kakanninsu saboda yunwa. Mu ko yanzu fata, to Allah ne ya. To Allah ya jarabce su da yunwa. Kamar ne, kamar yadda yake mutanen Saba su ma su butulce wa Allah. Su kuma Saba, ni'iman da Allah ya musu, ji maluman tafsiri, kamar mai Fathul Bayan fi Maqasid al-Qur'an, ya ce wai maluma sun ce wai kasan Yaman, daga Yaman ne, ga suna da kudan su Saudiya lokacin, saboda ni'iman da Allah ya musu, in kana da kwarkwata ma a cikin jikinka, da ka shigo garin ya kamata kwarkwatan da kanshi ya mutu. In kuma kana tare da kasuwa ko wani ciwo, lokacin nan inda Allah ya garin corona da ka ya kamata ka nemi tiket ne ko ka je garin, kana sauka na corona na mutuwa. Shi suka ce ba san wahala ba, Allah ya nuna musu yadda ake wahala. Ya ce rabbana ba'id baina asfarina. Allah ya ce wa zalamu anfusahum. Ko ba kuma ne? Wa Allah ka nuna mana yadda ake wahala. Allah ya ce wallahi sun zalunci kansu. Ka sa abin da ne musu, mazzaknahum kullu mumazzaq. Allah ya ce, Allah bai ce farraqnahum fa ji Qur'ani fa, mana Allah na sai ce na rarraba su tun da baba ya fita bai kara ganin gidan shi ba, kuma shi kiyama su ya je wahala ya gani duniya yake. Diya kuma ya fita bai kara ganin baban shi ba, sai tashi alkiyama. Shi Allah bai ce mun rarraba su, shi ke mazzakna mun yayyaka su. So shi Allah ya ce in kana so ka gane, ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatan an yamini wa shimal. Gona ne hannun dama gonaki, hannun hagu gonaki, ta gaba gonaki, ta baya gonaki. Gonakin da ake buƙata duka yana. Wallahi Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum, ku ci arzikin Allah ne. Allah da kanshi ce baldatun tayyiba, garin akwai daɗin zama. Wa rabbun ghafur, Ubangiji kuma mai gafara shi ya musu wannan. Amma fa'aradu, suka ce wasu wannan suka ba da baya, suka kau da kai. Allah ce fa arsalna alaihim sailan arim, shi muka riko muka zubo musu da ruwan dam wanda yake na zuwa malala zai kwashe gari duka. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukuli khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Gonakin su da ke dama da duka, dukkan gonakin wanda ke dama mun sake su, wanda ke hagu mun sake su, mun kamar abincin su duka ya zama asal. Shine giginya, ai kasan giginya. Wage ya ci giginya? Kafin ka fasa giginya aka da wahala. Sai dai dan sidar kadan magarya wanda yake muna sayan a yi magani. Allah ke zalika jazainahum bima kafaru, mun saka musu ne saboda kafircinsu. Wa hal nujazi illa al-kafur, babu ba kowa kaushe kafiri. Kake kai kafiri ne, Allah na gwada maka. Qala ta'ala. Na'am.
ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله، واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
Na'am. Sadaqallahu alazim. Al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun ga yadda Alqur'ani ke tafiya ko? To haka nan duk lokacin da ka kwantar da hankalin kan kana gida, ka ɗauki Alqur'ani ka ringa duba kadan kadan, kana ganin yadda ake ajiye tafsirin Alqur'ani. Allah mu roƙe ka, Allah ka muna gamo da katar ga abin da kake so kai da shi duniya da lahira. Sa'annan jama'a, inda za mu ajiye karatun na yau kenan, hawa yau muna ƙara farkar da ku nan da muka ajiye saboda taimaka ma wannan karatu shine 0355 81 71 71. Sa'annan bayan haka, wanda ke nisa muna ƙara farkar da ku akwai majalis tajwid. Idan mutum kana so ka buga, insha Allah za ka samu karatun mu a kai. Muna yi ma duk.